لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهك السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marice na Alhamis, 8 ga watan Ramadan a shekara ta 1444 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan uku a shekara ta 2023 miladiya. In ba manta ba, darasinmu na jiya.
بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل، ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
Al-Imam Suddi ya rawaito cikin littafinsa na tafsiri daga Abdullahi ɗan Abbas da kuma Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara musu yadda. Daga wasu taron jama'a daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dukkaninsu suka ce, lamma daraba Allahu hadaini al-mathalain lil munafiqin, bayan da Allah ya buga misali guda biyu dangane da munafikai. Misali na farko cikin faɗinsa, mathaluhum ka mathalil ladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Misali na biyu cikin faɗinsa, aw kasayyibin minas sama' fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut. Bayan waɗannan misalai sun bayyana, ayoyinsu sun riga sun gabata, qala al-munafiquna, sai munafikai suka koma suna cewa, Allahu a'la wa ajallu min ay yadriba hadhihi al-amsala. Allah ya fi ƙarfi kuma ya ɗaukaka a ce shi yake buga irin wannan misali. Ma'ana su suna ganin wannan misali ba zai yiwu a ce Allah ne ya yi shi ba, wannan maganar bata ma dace da ta zama maganar Allah ba. To kaga dai a madadin su shirya sun daɗa bazama, a madadin su fahimta sun daɗa rikicewa. An gane ko? Da haka a madadin ayoyin su jaye su zuwa ga imani, sai suka zame musu sababi na daɗa fanɗarewa da kuma daɗa bazama da shiga dawa. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, da haka sai Allah ya saukar da wannan aya da za mu karanta, raddi akan wannan magana da munafukai suka yi. Haka wasu malaman tafsiri suka faɗa. Waɗansu malaman kamar Abu Ja'far Razi, a wata ruwayar daga Rabi ibn Anas, cikin wannan aya ya ce, hadha mathalun darabahu Allahu lid-dunya. Wannan misali da za mu karanta, Allah yana so ya buga mana misali ne da duniya, yadda take farawa da yadda take karewa. Rayuwar duniya ta yi kama da rayuwar sauro. Shi sauro duk lokacin da ya ci ya ƙoshi, to mutuwarsa ta zo. To ita ma duniya duk lokacin da ta cika ta batse, to lokacin karewarta ta zo. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce, ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi, kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Ubangiji ya ce ku sani ita dai rayuwar duniya wasa ce da wargi, misalinta kamar ruwan sama ne da ya sauka a ƙeƙasasshiyar ƙasa, sai bayan da ƙasar ta tsotsi ruwan saman sannan ta cika ta batse ta fitar da tsirrai, daga baya kuma sai ta koma karmami. To haka duniya take, sai ta gama cika kuma sai ta watse. An gane ko? To da haka wannan yayi kama da rayuwar sauro. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, Ita wannan ayar ta sauka ne don mai da martani ga kafirai dangane da waɗansu misalai guda biyu da Allah ya buga a Ƙur'ani. Su ma a madadin misalan su jaye su zuwa ga imani, sai suka fanɗare, suka ce ai ba zai yi ma a ce Allah duk girmansa ya rasa abin da zai buga misali da shi sai da waɗannan ba. Misali na farko shine misali da gizo-gizo. Kun ga gizo-gizo yana daga cikin halittu masu rauni, masu ƙanƙanta a cikin halittun Allah. Amma tare da haka Allah bai kalli rauninsa da ƙanƙantarsa ba, sai ya kalli ikon da ya zuba wajen halittarsa. Domin ko kana ganin sauro ƙaramin abu ne, gizo-gizo ƙaramin abu ne, kuda ƙaramin abu ne, amma tare da haka ya gagari duniya ta yi shi. Yanzu in duk duniya za ta taru don ta yi gizo-gizo, ba za ta iya ba. Mu muke raina shi, amma kuma ya gagare mu. Da haka Allah subhanahu wataala yakan buga misali duk da shi ba dan ƙanƙantarsa ta ganin ido ba, sai dan ikon yinsa da yake da shi, wanda babu mai iya wannan in ba shi ba. Shi yasa Allah ya ce wa mathalul ladhina kafaru ka mathalil ladhi ittakhadhat ka mathalil ankabuti ittakhadhat baita. Misalin kafirai ta fuskar rashin isa da rashin iko da gajiyawa da kasawa kamar misalin gizo-gizo ne da ya gida. Wa inna awhanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Kaga gidan gizo-gizo, babu gidan da ya kai shi rauni a duniya. Gidan da baya hana mai shi sanyi, baya hana yana ciki a gan shi, baya hana iska ta shiga ciki, baya hana ruwa ya ratsa ciki, saɓanin kowane irin gida da ka sani a duniya. Dukkan mai gida, amfanin gidan a gare shi in ya shiga ya ɓuya a daina ganinsa, amfanin gidan ya hana masa ruwa, amfanin gidan ya kare shi daga ƙura ko iska ko sanyi. Amma shi gidan gizo-gizo duk baya wannan aikin. Shi yasa Allah ya ce misalin duk wanda ya riki wani koma bayan Allah wai a matsayin shine ubangijinsa, to ya riki gaibu, ya riki rauni, raunin da ya fi ma na gidan gizo-gizo. Domin wannan abin da ka riƙa koma bayan Allah ba zai iya hana maka cuta ba, ba zai kuma iya jawo maka amfani ba, ba zai iya kare ka daga komai ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. An gane ko? To da haka malamai suka ce raddi ne ga kafirai waɗanda suka ce dan me Allah zai buga misali da gizo-gizo, ai Allah ya fi ƙarfin haka. Misali na biyu kuma shine misalin da Allah ya buga da ƙuda. Ubangiji madaukakin sarki ce ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min da'ufa at-talib wal matlub. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba masalun, an buga misali, fastami'u lahu, ku kasa kunne ku ji shi. Innal ladhina tad'una min dunillah, ku sani duk wanda kuke bautawa koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban, ba za su taba iya halittar daidai da kuda ba. Walau ijtama'u lahu, in duk duniya za ta taru akan ta yi kuda, ba za ta iya ba. To ba wannan ne zai fi nuna maka rauni da gajiyawar duniya ba akan ƙarfin Allah. Da a ce kuda da muke ganin ba kowan kowa ba zai yi maka ƙwace, baka isa ka kwato ba. Yanzu kana shan mangwaronka, ko kai ne shugaban ƙasar duniya, in kuda ya sauka ya tsotsa, in duk makaman duniya za ka tara su kwato ma, ba za su kwato ma ba. Kaga wanda yake nuna duk inda kake ganin ɗan adam ya kai, in kai comparing ka haɗa da ƙarfin Allah, ɗan adam ba kowa ba ne ba. Domin mafi ƙanƙantar halittar Allah ma ta fi ƙarfin ɗan adam. Shine misalin ma bayan Allah, to rauni ne akan rauni, da wanda ya yi rukon da wanda aka riƙa, dukkaninsu rauninsu ya bayyana a fili. Ina fata an gane. To shine malam a nan yake cewa lamma daraba Allahu al-masala bizzubabi, bayan Allah ya buga misali da kuda cikin ayar suratul hajji, wal ankabuti, kuma ya buga misali da gizo-gizo cikin ayar suratul ankabut, fil qur'anil karim, duk a cikin alqur'ani mai girma suke. Qala al yahudu, sai Yahudawa suka ce ma arada Allahu bi hadhihi al ashiya al khasisa, me Allah yake nufi da waɗannan abubuwa makaskanta? Ma'ana su suna ganin kuda makaskanci ne, gizo-gizo makaskanci ne. Da haka me Allah yake nufi da wannan? Sun faɗi haka ne don wulaƙantarwa, don rainuwa, ba wai don neman sani ko don neman fahimta ba. Fa nazala raddan alaihim, da haka sai Allah ya saukar da aya yana mai mayar da martani a kansu. Qauluhu ta'ala, shine faɗin sa, inna Allah, lallai shi Allah baya jin kunyar ay yadriba masalan, ya buga misali ma da kowane irin abu ne, Duk abin da Allah yake so ya fito da shi fili a gane, to yakan ɗau salo na buga misali. To sannan wajen buga misalin nan, ko mun girman abu in ta kama Allah zai buga misali da shi, kuma ko mun kankantarsa. Abinda wannan yake nunawa, a babin ilimi ba a jin kunyar bayani, ba a jin kunyar bayani a babin ilimi. Maganar da take da nauyin a faɗe ta in ba a wajen karatu ba ne, to a wajen karatu sai a faɗe ta ba tare da jin nauyi ba, domin nan a babin karantarwa ne, a babin ilmantarwa ne. Allah ya ce baya jin kunyar buga misali da koma wani irin abu ne, ta fuskar girma ko ta fuskar kankanta, ta fuskar kankantar ko kamar sauro ne, ta fuskar girman ko da abin da ya fi komai girma ne, ko Allah zai iya buga misali da shi. Domin ma'anar saƙon shine dai mutane su fahimta su gane. An gane ko? To wannan ɗabi'a ta Ubangiji subhanahu wataala ɗabi'a ce wacce take annabawa sun kwaikwaya daga gare shi kuma sun koya wa dukkanin sauran mutane. Ko kai ne aka zo tambaya ka game da ilimi, to ko da maganar mai nauyi ce, cire nauyin ake dan ai bayani mutane su fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune tsakanin matayensa guda biyu, Ummu Salama da Aisha. Sai ga wata mata 'yar Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas dan Malik, ta zo tana so ta yi tambaya, amma kuma tambayar abu ne mai nauyi, a ce mace ta iya tankarar namiji. Gaya masa abu ne mai nauyi. Ya Rasulullah, inna Allah la yastahi min al-haq. Ya ma'aikin Allah, lallai na san Allah baya jin kunyar bayanin gaskiya. Da haka ni yanzu tambaya ce da ni. Kamar tana so ta ce abu mai nauyi ne, abu ne wanda ya kamata a ce a ji kunya, to amma kuma baya yiwuwa a ce mutum yana fama da cuta ta jahilci ya ce zai ji kunya. Dole ne ya fito ya bayani dan a warkar da shi da ilimi. Sai ta ce, fa hal ala al-mar'ati shin yanzu mace idan ta yi mafarki namiji yana saduwa da ita, sai ta farka daga baya, za ta yi wanka? Nana Aisha sai ta ce da ita, fadahatin nisa, wallahi ba ki kyauta ba, kin ba da mata, kin kunyata mata. Sai Annabi ya tsawatar da Aisha ya ce kar ki sake haka. In da haka yaushe za a yi ilimi? In ba dan ta cire kunya ta yi tambayar ba, ta yaya ilimin zai fito a san shi? Sai manzo Allah ya ba da amsa ya ce, na'am idza ra'at ma, in dai mace ta ga ruwa ya fita daga jikinta, to ba laifi dan ta yi wanka, ko wajibi ne ma ta yi wanka bayan ta yi mafarkin saduwa. To kaga wannan tambaya ce mai nauyi, amma sai an cire kunya ake yi. Shi yasa malamai suka ce munjaye guda biyu in ta tattara ga mutum ba zai taɓa yin ilimi ba. Munjaye ta farko ita ce mimul mustakbiri, munjaye ta mai girman kai. Mustakbir, mai girman kai baya ilimi. Bahaushe ma ya ce girman kai rawanin tsiya, yana hana hanyar arziki. To sannan mimun ta biyu shine mustahayi, mimun mai jin kunya. Duk mutumin da zai ce wai yana jin kunya ba zai yi tambaya ba, to zai mutu da jahilci. Da haka dole ne lokacin da za ka yi bayani na ilmantar da mutane ka kau da duk wani abu wanda sunansa kunya. Ko da yake kunya ce, ko da yake kunya abin so ne, amma a nan ba abin so bace ba. Kunya a babin ilimi babu ita, kunya a babin tambaya don ka sani babu ita, kunya a babin neman lafiya babu ita. Yanzu a ce kana fama da ciwo a al'aurarka, sai ka tafi asibiti wajen likita, sai ka ce likita ba ni da lafiya, amma kuma ina jin kunya in tuba wandona. To ya zai da kai? Ba yadda zai da kai, ya dai cutar ta kashe ka haka. A wannan babi kunya ba a bar yabo bace ba, amma in banda wannan to a dukkanin sauran wajaje kuma kunya a bar so ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce alhaya'u la ya'ti illa bi khair. Duk inda kunya take akwai alheri. Alhaya'u min al-iman, kunya tana daga cikin imani. To amma banda ababin neman ilimi da ababin neman lafiya. Ina fata an gane. Shi yasa zaka ga asibiti mace sai ta je ta buɗe kafafuwanta, likita yana kallon tsaraicinta, saboda ababin menene? Larura ne, ba yadda aka iya. An gane ko? To haka nan a makaranta duk nauyin magana zaka iya gaya wa malami dan ya fito maka da amsa, ya maka bayani dalla dalla, filla filla, dan ka waraka, dan ka samu mafita. Idan ka ce ba za ka yi haka ba, ka mutu da jahilci, in ka je wajen Allah baka da uzuri. Baka cewa Allah ai ina jin kunya ne, ai matsalar ta aji kunya ce, ai da nauyi. A'a, in ma kai ba za ka iya ba sai ka sa wani yayi. Sayyidina Ali yana auren diyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Fatima.
To amma yana da mas'alar da yana so ya tambaya akan ta, kuma mas'alar tana da nauyi ka je ka tunkari sirikinka da ita. Shine shi Ali yana yawan maziyi, yana zaune yanzu sai ya ji azzakarinsa yana fitar da maziyi. To ya rasa yaya hukuncin haka yake, sai ya tura Miqdad ibn al-Aswad. Da haka ya ce kuntu rajulan mazza'an wa kuntu astahayi min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama li makani ibnatihi minni. Ni mutum ne mai yawan maziyi, kuma ina jin kunyar in je in tunkari annabi in masa wannan tambaya saboda matsayin yarsa a wajena, sirikinsa ne ni. Yace fa amartu al-Miqdad ibn al-Aswad an yas'alahu, sai na umarci Miqdad ya je ya min tambaya. Sai Miqdad ya je ya tambaya, ya ce ya Rasulullah, Aliyu ne kaji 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 abin da yake damunsa, kuma yana jin kunya ya zo ya tambaye ka. Sai annabi ya ce je ka ce da shi yaghsilu zakarahu wa yatawadda, duk lokacin da maziyin ya fita yake wanke azzakarinsa baki ɗaya kuma yake sake alwala. To da haka wannan shine ka'ida ta addini. Mu dawo ga kan aya. Aya ba tana cewa Allah ba yi da kunya ba ne, wal iyazu billah. Aya tana tabbatarwa da Allah kunya ne, amma tana kore masa a wasu bangarori. Inna Allah la yastahi, Allah baya jin kunya, ba ana nufin kwata kwata ba. A'a, sai ka karasa gaba zaka fahimci wace kunya ce Allah baya ji. Ay ya dariba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Kunya wajen bayanin gaskiya, kunya wajen fito da abubuwa fili masu ma'ana dan a fahimta, wannan ba laifi ba ne ba. To amma idan ka dawo sifa ta Ubangiji subhanahu wata'ala, ba a babin ilmantarwa ba, ba a babin karantarwa ba, Ubangiji mai kunya ne. Abdullahi dan Abbas ya ce inna Allaha hayyun karimun, Allah mai kunya ne kuma mai karamci ne. Shi yasa in ba a babin ilmantarwa ba, akwai kalmomin da ba za ka taɓa jin Allah ya faɗe su ba. Yanzu kalmar saduwar namiji da mace, ko a babin karantarwa Allah baya faɗar ta tsirara, sai ya sakaya, sai ya ce aula mastumun nisa'a, ko ya ce falamma tagashaha. Duk wannan kinaya ce ta jima'i, amma Allah ba zai fito ya faɗe shi tsirararsa ba. Da haka Allah yana da kunya, amma a babin ilmantarwa, a babin karantarwa, a babin buga misali dan a fahimta, to a nan kuma Allah maɗaukin sarki yakan cire kunya. An fahimta? To haka kuma ake so kai ma ka kasance. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sahabbansa suke cewa kunyarsa ta fi ta budurwar da bata taba aure ba. Kaga budurwa irin ta da wacce bata taba aure ba tana da matuƙar kunya. Daga nan ne ma aka samu al'adar kamun amarya. Kun san kamun amarya ko? Da an ce an sa ranar auren wance, ranar biki ya zo, to guduwa za ta yi, kuma gudun na gaske ne saboda kunya. Ai abin kunya ne a ce wai ga kanwar babanta, ga yan babanta, ga kakarta, ga wance, ga wance, duk sun haɗu wai dan aurenta. Ai abin kunya ne. To sai amarya ta gudu, sai a neme ta a rasa, ai ta nema, ai ta nema, daga nan har a kamo ta. Alama ce ta me? Kunya. To sahabbai suka ce annabi kunyarsa ta fi ta amarya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma zaka ga a babin karantarwa, a babin ilmantarwa, to aje wannan kunyar ake dan ayi bayanin gaskiya. Shine ma'anar inna Allah la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqa. Malai ce ai yaj'ala masalan, Ubangiji baya jin kunyar ya sanya misali. Maf'ulun bihi awwal, kalmar masalan maf'ulun bihi ne na farko. An gane ko? Ma nakira mausufa bima ba'daha, ma ɗin nan nakira ce a bar sifantawa da abin da zai biyo bayanta. Maf'ulun bihi Thani, wanda shi kuma shine maf'ulun bihi na biyu. Ai mislum kana, abin nufi ayyu mislin kana, masalin kana, duk wani irin misali Allah baya jin kunyar yin sa. Au ko kuma wasu malamai suka ce ma ɗin nan za'ida, ƙari ce li ta'kidil qissa, dan ta nuna maka kaiwa matuƙa ta fuskar kankantar abu ko ma me shi, ko kasa yake da sauro, to Allah baya jin kunyar ya buga misali da shi in ta kama. Fama ba'daha al-maf'ulu bihi, abin da ya biyo bayan ta kuma sai ya zama shine maf'ulun bihi athani. An gane ko? Ba'uda mufradul ba'udi, kalmar ba'udatu mufrad ne na al-ba'udu. An gane ko? Idan aka ce al-ba'udatu sauro ƙwaya ɗaya, amma al-ba'udu sauraye da yawa. Mana bambanci na jam'in da mufrad din shine ta'un, kamar shajaratun da shajarun, bakaratun da bakarun. An gane ko? Bagalatun da bagalun. Bambanci tsakanin mufrad da jam'i shine ta'ul marbuta. Da haka in aka ce ba'udatu sauro ɗaya, amma alba'udu sauraye da yawa. Shajaratu bishiya ɗaya, shajaru bishiyoyi da yawa, bakaratu saniya ɗaya, bakaru shanu da yawa. Irin wannan a larabci shi ake kira da ismul jinsi aljama'i.
Sunan jinsi wanda ake masa jam'i. To bambancin mufrad ɗinsa da jam'insa shine a jam'in babu ta'un, amma a mufrad ɗin ana samun ta'un. Da haka shine Allah ya ce ma ba'udatun ma ba'udatun fa ma fawqaha. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce, mala ya ce kai wa huwa sigarul baqi, shi kalmar ba'udu din ƙananan albaqu, sauro babba. Shi sauro akwai bambanci tsakanin babba da ƙarami ta fuskar suna. Idan sauro ya riƙa ya balaga, ba a ce da shi ba'uda, sai dai a ce da shi albaqu, albaqu. To ƙaramin wanda bai balaga ba shi ake kira da suna ba'uda. Shine ma ya ce sigarul baqi ai annamus, kuma dai ana kiran sauro kankani da sunan annamus, ko kuma babban da sunan annamus. Mala ya ce fa ma fawqaha ai fil kibari aw sigari, ko mun girman abu ko mun kankantar sa, Allah yakan iya buga misali da shi. Ai akbaru minha aw asgar, ko da girman sa yafi na sauro ko kuma bai kai na sauran ba. Da haka fala yatruku bayanaha, Ubangiji baya barin yin bayani lima fihi min al-hikami ko hukumi, saboda abin da bayanin ya kunsa na hukunce hukunce da kuma hikimomi. To daga nan ne malaman usulul fiqh suka samar da wata ka'ida, suna cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. In lokacin bayani yayi ba a yin shiru, ba a sakaci, ba a nauyin baki. Wannan ka'idar Allah ce. In kaga Allah bai yi magana akan abu ba, to ba lokacin sa ba ne. Amma in dai lokacin abu yayi, to Allah yana bayani. Kuma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, kuma haka malamai suka ce. To amma sau da dama mutane ba sa ganewa, dan me komai aka yi sai kayi magana? To magana ce ta kama. A ka'idar musulunci ba a shiru lokacin bayani. La yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. In lokacin siyasa yayi, sai a ce dan me malamai za su yi magana akan siyasa? To ai lokacin ta ne yayi. In lokacin ta ya wuce kuma fa, sai a shiru. Kuma kuna kamfen ne in ba lokacin siyasa ba? Kuma da lokacin kamfen yayi za ku ce to an buga kugen siyasa. To lokacin da duk in cuta ta zo, lokacin ake sha mata me? Magani. In kana zaune lafiya, don me zaka sha magani? Duk mutumin da kaga yana afa Panadol lafiyar salau, ya zama me? Amma in dai mai hankali ne, ciwon kai ya motsa masa, sai ka ce kai sha Panadol. Wannan ka'ida ce daga nan aka samu, la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Lokacin azumi dole malamai su ta magana akan hukunce hukuncen azumi. In lokacin sallar layya yayi, su ta magana akan hukunce hukuncen sallar layya. In lokacin aikin haji yayi, su ta magana akan hukunce hukuncen aikin haji. A wannan lokacin duk ba su dame ka ba, so ma kake yi. Amma lokacin siyasa ne sai su shiru, saboda ita siyasar ba addini bace, ba rayuwa bace. Idan aka je lahira, Allah zai mana hisabi ne iya na ibadar da muka yi, banda na mu'amala. Yadda Allah zai tambaye ka sallah da azumi da haji, haka zai tambaye ka siyasa, haka zai tambaye ka mu'amalar mutum da mutum, zai tambaye ka ya ka siya, ya ka siyar, ya ka zauna da makoci, ya ka zauna da iyali, ya kai zaɓe, wa ka zaɓa, wani qualities ka gani kai zaɓa. Duk sai an maka wannan tambayar. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Ubangiji ya rantse ya ce na rantse da buwayata, sai na tambaye su baki ɗaya akan duk abin da suka aikata. Bai ce ba za mu tambaye su akan sallah banda kasuwanci, za mu tambaye su akan azumi banda siyasa, za mu tambaye su akan haji banda kaɗa ƙuri'a. Allah bai ce haka ba. Haka wannan ita ce ka'ida ta addinin musulunci. Ta yi ma daɗi ko ba ta maka daɗi ba, ruwanka, kai ta shafa. Amma malamai ba sa jiran sai ka ce su yi magana ko sai ka ce su yi shiru. Lokacin da suka faɗa abin da ya faranta maka rai ka ji daɗi, ba su ma san ka ji ba. Lokacin da za su faɗi wanda zai ɓata ma rai, kai ka jiyo. Gaskiya ba san zuciyarka take bi ba. Gaskiya tana tafiya ne akan turbarta, ko ta yi ma daɗi ko kar ta yi ma daɗi. Ka yadda ka karɓa, ruwanka. Baka yadda ka karɓa ba, ta yi tafiyar ruwa da kai. Akwai ranar da za ka zo ka ci ɗan yatsa ka ce kai, an gaya mana, ina ma mun ji. Wannan ba a fatan kuma wannan ranar ta zo. Amma dai maganin duk wanda yake son ya zauna lafiya, to idan an gaya masa abin da Allah da ma'aiki suka faɗa, ko yana so ko baya so, ko sun masa daɗi ko ba su yi masa daɗi ba, sai ya imani. Idan har kana jiran wai sai Allah ya gaya maka abin da zai maka daɗi, to yanzu abin da kake so ka ce yanzu Allah ne zai bi ka, ba kai zaka bi shi ba. Ai ba zai yi ba kuwa. Yanzu ba Allah ba, babanka kaɗai in dai tarbiya yake so ya maka, baya jiran sai abu ya ma daɗi zai gaya maka. Wani lokaci kai a matsayinka na yaro mai ƙananan shekaru baka ma san me yake damun ka ba, baka san me zai maka daɗi ba. Yanzu ga kyakkyawan misali, duk mutumin da kaga yayi ilimi Sai da aka doke shi aka kai shi makaranta. Yana so baya so, wani lokaci a rarrashe shi da kuɗin tara, wani lokaci yana kuka za a je a aje shi a makarantar. Iyayen suna jin zafin kukan, amma sun san wannan abin shi zai masa daɗi, shi zai masa gata, su aje shi a makaranta a kulle shi su taho. Amma lokacin da ya ilimi yake jin daɗin ilimin, sai da ƙyar in ya ɗau albashin aiki zai tuna da uwar da uban, kuma su suka yi masa gata. Wannan shine ɗabi'ar duk wanda ake so a yi wa tarbiyya, ba a jiran sai abin da yake so. Lokacin da kake yaro baka san ma me kake so ba, baka san me yake maka daɗi ba. In za a biye ta taka kana yaro, a baka kai ta bacci a gidanku. Amma in aka barka kai ta bacci, to rayuwar a gaba za ta jike maka. Baccin zai zo ya gundure ka, sai ka zo ka yi kuka kana cewa me yasa ma aka banni na yi bacci. Abin da da yawan mutane ba sa ganewa kenan. Su kullum abin da zuciya take nuna musu, a ba su su sangarta, sai abin da suke so za a gaya musu, sai abin da ya musu daɗi. In baka gaya musu abin da ya musu daɗi ba, to kai ba na Allah ba ne. Amma in ka gaya musu abin da ya musu daɗi, to lokacin ka zama na Allah. To dan Allah abin tambaya, mu kalli misali na kusa, iyayenmu. Iyayenmu yanzu dai gashi kun taru a gabana, daɗi kuke ji kila ina karanta muku ayoyi. Amma in na gaya muku wahalar da iyayena suka sha da ni ma wacce na sha lokacin da aka kai ni makaranta. Haka iyayenmu suka ɗauke mu lokacin Kano tana Kano ma fa. Lokacin mulkin Buhari na wancan karan. Ba na manta lokacin da aka kai ni karatun allo, Hamza Abdullahi shine gwamnan Kano. Air Vice Marshal Hamza Abdullahi wanda ya rasu. Lokacin Kano tana Kano, sai mi wata 2 ba a ɗauke wuta ba. Famfuna duk a titi ga sunan, duk inda ka je murɗawa kake ruwa ya ta zuba. Kano tana wannan lokacin cikin wadata, cikin kwanciyar hankali. Aka ɗauke mu aka kai mu ƙauyen ƙaya wanda babu ruwa babu wuta. Abin da zuciyarmu take riya mana, iyayenmu ba sa son mu. Ya za a yi su ɗauko mu daga waccan duniyar su kawo mu wannan? Mutumin da ya saba ya murɗi ruwan famfo mai kyau ya koma yana shan ruwa mai tsutsa a kududdufi, da shi muka rayu. Na yi kwarkwata, na yi ƙudan cizo, na yi tsutsa a jikina, na yi ƙazuwa, duk waɗannan abubuwa. Amma a yanzu muke dagewa, muke ƙara zagewa wajen yi wa iyayenmu addu'a. Ashe ƙauna ce, ashe soyayya ce. Duk wanda ake so ya zama nagari sai an gaya masa ya ji ba daɗi. In ya bi, wata rana zai ga abin. A ba matuƙar ka ce a kai sai abin da kake so za a gaya maka, to ba inda duniya ta zauna da haka. Ba inda mutum ya zama nagari ta hanyar wai ana rarrashinsa. A'a. Bahaushe ma ya karin magana ya ce, ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi. Mana ƙin nakan wai ka tankwara shi, ka gaya masa gaskiya ko da daɗi ko ba daɗi. In yi amfani da ita, to a gaba shi zai zama wani, shi zai zama babba, shi zai samu ɗaukaka ta duniya da ta lahira, shi zai ji daɗi, shi zai huta. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Daka la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Karkashin wannan ayar malaman usulul fiqh suka fitar da wannan ka'ida. Ubangiji ya ce fa ammal ladina amanu, su ko waɗanda suka yi imani, duk lokacin da Allah ya musu bayani ko ya musu daɗi ko bai musu daɗi ba, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, za su fahimci wannan ita ce gaskiya daga Allah. Zaman lafiya kuma shine a zo a bita. Zaman lafiya shine a bita. Idan Allah ya buga misali, ko mun kankantar abin da Allah ya buga misalin da shi ko mun girman sa, idan Allah ya ce ga yadda za a yi, ko abin yayi daɗi ko bai yi daɗi ba, inda imani sai ka karɓa, sai ka yadda cewa to haka Allah yake so, kuma wannan shine daidai, kuma a cikin wannan za a samu mafita, a cikin wannan ne za a ji daɗi in an bi, a cikin wannan ne za a samu waraka daga dukkanin wata cuta. Malai ce ai athabitul waqi'u, wannan ita ce gaskiya tabbatacciya kuma mai aukuwa, min rabbihim, daga wajen ubangijinsu. Wa amma alladhina kafaru, amma shi fa kafiri ko mai ɗabi'a irin ta kafirai ko da bai zama kafirin ba, fa yaquluna, su ne zaka ji suna cewa ma za arada Allahu bi hadha masala, yau me kuma Allah yake nufi da wannan misalin, wannan kuma me kenan? Ma'ana suna faɗar haka da nufin izgili, da nufin wulakantarwa, da nufin ɗaukar abin da muhimmanci. To wannan asali ɗabi'a ce ta kafirci. Allah ya faɗi magana ka ja, ko Allah ya faɗi magana kai mata izgili, asali ɗabi'a ce ta kafirci. To amma yau zaka samu waɗansu daga cikin musulmi saboda raunin imani da jahilci sukan iya yin irin haka. To idan aka samu musulmi yana yin ɗabi'a irin ta kafirai, ba kafiri zaka ce masa ba kai tsaye, amma ka nuna masa illar abin. Wannan fa abin da kake ɗabi'ar kafirai ce, bata dace ba. Shi Allah in ya faɗi abu, ko ka fahimta ko kar ka fahimta, sallama masa ake, yafi ƙarfin ka ce masa dan me. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Yafi ƙarfin yayi faɗa a ce masa a'a.
Ya wuce wannan. Kuma ba dole ba ne sai in Allah ya faɗa abu sai ka fahimta, saboda maganar Allah ta sha kan ƙwaƙwalwa. In dai ka ce wai kai sai ka fahimci abin da Allah ya faɗa sannan za ka imani, to da yawan abubuwan Allah ba za ka imani da su ba, saboda maganganun Allah sun wuce kwakwalwar mutum. To amma rangwamen Allah ne da jin kansa yake sa ya faɗa mana abu kuma mu fahimta. Saboda yanzu ka buga misali, walillahi almasalul a'la, da kai da ɗan kaɗan shekara 2 ko ƙanin kaɗan shekara 2, kai yanzu kana shekara 20 ko 20 da kaza, kwakwalwarku za ta zama ɗaya? Duk abin da ka gaya masa zai gane? To rashin ganewarsa yana nufin abin ba daidai ba ne? Da bai gane ba, matsalar a maganar ka ce ko a kwakwalwarsa? A kwakwalwarsa ce, saboda bata nuna ba. To ina kuma ga Allah da bawa, tazarar ta wuce misali. A ce wai Allah ya faɗa dole sai ka gane. A'a, amma sallamawa ake yi, girmama Allah ake yi. Allah, ko mun gane ko ba mu gane ba, mun yi imani, mun bi. To in kai wannan risunawar, to shi kuma cikin rahamarsa da jin kansa sai ya buɗa maka sai ka gane. Amma in ka ce za ka yi masa tsageranci, sai ya bakka da abin ba za ka gane ba, ya hana maka damar ganewar, kuma duk da haka ka je lahira kuma ya hukunta ka, saboda baka yi masa ladabi ba. Kamar ɗalibi ne a aji ana koyar da shi, malami ya abin da bai gane ba, sai ya tashi ya malamin rashin kunya, zai ganar da shi? Ba zai ganar da shi ba. Kuma jarabawa ta zo, ya yi maka setting question kuma ka kasa amsa, kuma ya kada kai, kuma ba ka da yadda ka iya. Da ka biyayya ita take sa ka ci gajiyar babba. In baka gane ba sai ya ganar da kai, in baka fahimta yau ba, gobe sai ka fahimta. Amma kawai ka ce kai dole komai sai ka gane shi yanzu, ƙarya kake yi. Ai kai ma ba rana ɗaya ka zama mutum ba. Shi ɗan adam asali Allah bai gina shi ya zama cikakke a rana ɗaya ba. Allahu allazi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Allah ya yi mu ne tun daga rauni, daga rauni yake ba mu ƙarfi. Da kana cikin uwarka kana ɗan tayi, kana ma ɗigon mani, ka zama gudan jini, ka zama tsoka, sannan ka zama ƙashi. To sannan daga baya aka fito da kai duniya, ka zo ka fara kama nono, ana nan ana nan ka zo ka fara kama abinci, ka fara rarrafe, sannan kai tatata, sannan ka cika mutum. To kuma sai ka ce a rana ɗaya za ka samu komai? Ni a hankali a hankali ya zama mai ƙarfi, a hankali a hankali wata rana kuma zai zo ya sake ƙwace ƙarfin da ya bashi. Wannan ita ce rayuwa, kuma wannan shine tsarin Allah subhanahu wataala mahaliccin bayi. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce su kafirai su suke wa Allah tsageranci, su ce ma za arada Allah bi hadha masala, me wai Allah yake nufi da wannan misali? Malai ce wa ma ɗin nan ta ma za mubtada mubtada ce, wa za za din kuma bi ma'ana allazi, an gane ko? Silatuhu khabaru, ita ce sila kuma ita ce khabaru mubtada. Ai ayyu fa'idatin fihi, sai su ce wai wani amfani ke da sauro hadda Allah zai halicce shi ko hadda Allah zai yi shi. An gane ko? Ko shakka babu, in ka yadda Allah hakimu alimu ne, mai ilimi ne kuma mai hikima, baya abu da molanka, to duk abin da ya ko ka sani ko ka sani akwai hikima a ciki. Ko ka sani ko ka sani. Yanzu ka san me hikimar da yasa Allah ya maka ido biyu? To amma yanzu ido biyu a wajen ka bai da amfani? In bai da amfani a cire ɗaya mun abban ma ɗaya ka gani. Lokacin da zai maka biyun bai yi shawara da kai ba, dan a lokacin baka ma san meye kai ba, ballantana a tambaye ka, kuma matsayinka baka isa ma za a yi maka sai an tambaye ka ba. A ka ji ana tambaye ka a yi maka kaza, isa kai, amma a wajen Allah baka isa ba, waye kai hadda sai ya tambaye ka zai yi kaza? Ba za ka gane wannan ba sai in kai mai gida ne, sai ka zo kana gyara a gidanka, sai matar gidan ta ce dan me za ka yi kaza, ta isa ta ce haka? Sai dai tema tambaya da girmama, mai gida yanzu kuma me za a yi da wannan? To wannan cikin girmamawa in ka ga dama sai ka gaya mata. Kaga matar ka ce, ba halitta ta kai ba, da girman ta ka ganta, amma duk da haka in ta maka tambayar tsageranci ba za ka ba ta amsa ba. To haka ɗanka da zai zo ya ce baba dan me kai kaza, ya isa ma ka kalle shi? Walillahi almasalul a'la, ina ko ga Allah wanda shi ya halicci kowa zai yi abu ka ce masa dan me? Allah ya fi ƙarfin wannan. Duk mutumin da kaga yake mu'amalantar Allah da haka, to asali bai san waye Allah ba, bai san girman Allah ba, bai ma san kansa shi kansa ma tukuna a matsayin mutum ba. Dan da ya san kansa da ya aje kansa a matsayinsa. Matsayinsa na shi ba kowan kowa ba, yinsa akai, samar da shi akai, ba a shawarce shi ba lokacin da za a yi shi. Duk wani abu da ya gani a tattare da shi ba da shawararsa aka yi masa ba. In dogo aka yi ka, ba da shawararka aka yi ka dogo ba.
In gajere aka yi ka, ba da shawarar ka aka yi ka gajere ba, kuma baka isa ka san dalili ba. Amma ka yadda wanda ya yi ka yana da hikima, baya abu da molanka. Inna rabbaka hakimun alimun. Da haka Ubangiji ya ce, zaka ji kafirai suna cewa ma za arada Allah bi hadha masala, ai ayyu fa'idatin fi. Qala Allah ta'ala fi jawabihim, sai Allah ya faɗa yana mai mayan musu da amsa. Sai Ubangiji madaukakin sarki ce yudillu bihi kathira. Irin aiki na isa da Allah yake yi, wasu su kasa ganewa su yi masa tambayar tsageranci, daman tarko ya ɗana musu dan ya batar da su da haka. Ku sani Allah ya riga ya yi wa wuta alkawari sai ya cika ta. To in ba kai wasa ba, kai ne makamashin da za a cika wutar da shi. To amma ta wani sababi da wani dalili? Shine da ire-iren waɗannan dalilan. A ce kai sallah ka ƙi, to ka rubta kanka da kanka, ka sa Allah ya samu dalilin da zai ƙona ka. Amma inda da ya ce ka bi ka bi, Ubangiji ba zai ƙona ka kane masa biyayya ba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum kana Allahu shakiran alima. Me Allah zai da ƙona ka in dai da ya ce kai kayi? Allah bayi da wata buƙatar na sai ya ƙona ka, ka'idar kawai ka bi shi. Amma in ka ƙi bin sa, bayan shi ya maka duk abin da kake da buƙata na rayuwa da jin daɗi da morewa, wani ma baka buƙata aka yi maka duk dan a ni'imta ka, amma sai ka butulce, to ka bawa Allah damar ya ƙona ka. Kamar kai ne yanzu ka biyo titi one way, ka bawa 'yan karota damar su kama ka. Amma baka biyo one way titi ba, duk zulamar ɗan karota sai kama ka, to yayi me da kai? Amma ka hawo babur ba burki ba ƙararrawa babu lamba, ka biyo one way, a to ka ba da hujja ɗan karota ya kama ka. Wannan ita ce ka'idar Allah. Aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina? Yanzu so kuke ku bawa Allah damar ya kama ku ya hukunta ku? In ba ka san haka, to yi masa biyayya. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce yudillu bihi kathira. Hikimar hakan dan mu batar da wasu ne da yawa, amma sun kasa gano hikimar, tare da mun gaya musu satar amsar, amma sun kasa canka. Wa yahdi bihi kathira, kuma hikimar yin hakan dan mu shiryar da wasu ne da yawa. Duk mutumin da Allah ya yi ikonsa sai ya sallama wa Allah, kaga shikenan ya kuɓuta, ya zauna lafiya. Ya sani ko bai sani ba, ya gane ko bai gane ba, sai ya ce na yi imani, na sallama, Allah mai hikima ne, ko na gane ko ban gane ba akwai hikima. Shikenan ya zauna lafiya. Ubangiji ya ce wa ma yudillu bihi, amma ba kowa Allah yake batarwa da shi ba, illa alfasiqina, sai fasikai. To su waye fasikai? Asalin fasikai ana nufin masu kin yi wa Allah da'a, domin kalmar alfusuq shine alkhuruju ani da'a, kangarewa da tawaye da kin yin biyayya. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi, ay fa kharaja an da'ati rabbi. Da haka mala ya ce fasiki ana nufin alkhariju an da'a ko alkharijina an da'a, waɗanda suka bijirewa Allah suka ƙi masa da'a, birtikabil kabirati, ta hanyar aikata manyan laifuffuka. Walahu thalathu darajatin, kuma shi kangarewa yana da matakai guda uku. Al'ula, na farko, yartakibuha ahyanan mustaqbihan laha, mutum ya aikata laifi a wani lokaci kuma ya san abin da ya aikata din laifin ne. To kaga wannan daban, mataki na farko kenan. Wasaniya, mataki na biyu, al-inhimaku fiha bila mabala, mutum ya aikata laifi da halin ko in kula, bai ma damu ba. Giya yake sha amma yana jin to me ma yake yi, riba yake ci amma yana to me ma yake yi, sai kuma me? To akwai bambanci tsakanin mai shan giya bai damu ba da mai shan giya kuma yana damuwa. Ma'ana akwai bambanci tsakanin mai aikata laifi kuma zuciyarsa tana jin ba daɗi, ya san ba daidai yake yi ba, da kuma wanda yake aikata laifi amma zuciyarsa tana nuna masa to sai me, ba matsala, ci gaba da abinka. Domin shi mai wannan mataki na biyun yana yi yana jin me ma yayi, to a ciki akwai raini, akwai wulakanci. Kamar kai ne ka aje ruwanka a bokiti, sai wani ya zo bai sani ba yana tafiya da baya da baya, sai ya bige ma bokitin sai ya kifar, sai da ya kifar sai ya juyo ya ganka ya ga ya kifar da bokiti, sai ya ce dan Allah ka yi haƙuri. Shi kuma wannan yana tafiya da ya taho a guje sai bal da bokitin ka, kuma ya kalle ka ya kau da kai ya ci gaba da tafiya. Yanzu wannan ba zubar ma da ruwan ne ya fi cin rai ba, me? Wulaƙancin, wulaƙancin. To haka Allah yake, idan ka saba masa kana jin saba masa kake yi, to da sauƙi, ba za a ce ba matsala ba, da matsala amma da sauƙi. Amma kana saba masa kana jin to me ma kai, to nan raini ne.
Idan Allah zai hukunta ka, ninkin ba ninkin hukunci zai ma dan ya kwankwasa kanka, dan ya koya maka hankali. An gane ko?
Na'am.
To da ka fasikanci hawa hawa ne. Akwai mutumin da yake aikata fasikanci, ya san fasikancin yake yi, kuma zuciyarsa ta ne masa ba daɗi. Wannan duk da laifi yake yi, amma hukuncinsa a wajen Allah da sauƙi sauƙi akan wanda shi kuma yake aikata fasikancin yana ganin to shi me ma yake yi, yana raina laifin, yana ganin ba ma komai yayi ba. Wannan shi laifinsa ya fi na wancan. Wannan shine mataki na biyu. Malai ce al-thalitha, mataki na uku, al-juhudu bi an yartakibaha mustaswiban laha. To akwai kuma mataki na uku, mutum yana aikata laifi yana ganin shi daidai ma yake, in yana yi shi ganin yake ma lada ma zai samu. To a wannan babin ya fi kowane babi matsala. Kana saba wa Allah, wai kuma kana jin Allah zai baka lada. Galibin masu yin wannan su ne ‘yan bida'a. Yana laifi kuma yana jin ma lada zai samu. To shi wannan yaushe ne ranar da har zai yi istighfari ya tuba ya dawo daidai? Babu. Idan kuka kalli waɗannan matakan guda uku, na farko ya fi saurin tuba. Mutumin da yake laifi zuciyarsa tana gaya masa laifi yake, kuma yana kuka ma wani lokaci, yana fatan ma ya shiryu, har wani lokaci zai rinka cewa ma ai masa addu'a Allah ya shirye shi. Wannan ya fi saurin ya dawo. Amma na biyu wanda yake yi shi kuma yana ganin ai abin da yake ma ba komai ba ne, to shi ya fi wahalar shiryuwa kamar akan na farkon. To shi kwa na uku kwata-kwata ma bai kama hanyar shirya ba, shi a tunaninsa ma ya fi kowa daidai, shi lada ma yake jiran ya samu. To irin wannan shine Allah ya ce hal qul hal unabbi'ukum bil aksarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna dhalika jazaohum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Sune wanda Allah ya ce wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. A ranar lahira su za su je suna tsammanin ma lada Allah zai ba su, nan kwa wuta za a sa su. Su tsammanin su sun fi kowa aiki mai kyau, nan kwa sun fi kowa asara da taɓewar aiki, domin sun lalata aikinsu tun a karan farko, kuma ba su san ma aikinsu lalatacce ba ne. A lokacin ma da ake kiransu ku zo ku yi daidai, su suna ganin ai mai kiran nasu ba shine batacce, su su ne shiryayyu. Wannan ya fi komai asara, Allah ya kiyaye.
Amin.
Al-Imam Ibn Kasir ya ce kalmar al-fasiqina wa ma yudillu bihi illa al-fasiqina, ya ce asalinta tana ɗaukar ma'anar kafiri kuma tana iya ɗaukar ma'anar musulmi mai sako. Domin kamar yadda muka faɗa, shi fasikanci shine ƙin ɗa'a ga Allah. To ƙin ɗa'a ga Allah hawa hawa ne. Akwai musulmin da zaka samu musulmi ne amma yana saba wa Allah, zaka kira shi da suna fasiki, amma fasikancinsa bai kai irin na kafiri ba, domin sabansa bai kai irin na kafiri ba, zunubinsa bai kai irin na kafiri ba. An gane ko? To dukkaninsu ana iya kiransu da suna fasikai, amma sai dai fasikancinsu yana da bambanci. Abin da yake tantance maka a ƙur'anance idan ka gamu da kalmar shine abin da zai biyo bayanta. Idan Allah ya ce fasiki a ƙur'ani, sai kake so ka gane shin fasiki musulmi ko fasiki kafiri ake nufi, to ka karanta gaba, gaban shi zai fayyace maka wanne ake nufi. Da haka a nan da Allah ya ce wa ma yudillu bihi illa alfasiqin, ba wanda Allah yake batarwa ta sanadiyar ire-iren waɗannan misalai sai fasikai. To waɗanne fasikai ake nufi? Sai Allah ya ce allazina yanquduna ahadallahi, fasikan da suke warware alƙawarin Allah min ba'di mithaqihi, bayan ƙulla shi. To menene alƙawarin Allah, kuma menene ƙulla shi, kuma menene warware shi? Alƙawarin Allah shine musulunci. Domin Allah ya yi alƙawari da dukkan wani ɗan adam kan ya zo duniya kan cewa in ya zo zai bauta masa. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Duk wani ɗan adam da ka sani a duniya kafin a halicce shi sai da Allah ya yi alkawari da shi cewa ni ne Ubangijinka, in ka zo duniya za ka yi min bauta, ya ce eh Allah na yarda. Shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah ya ce mu ma shaida ne dan kar ku zo mana ranar tashin alkiyama ku ce ba a yi wannan alkawarin ba, an yi shi. To amma an yi shi ne lokacin ba a haife mu ba, lokacin muna bayan Annabi Adamu, muna ƙwayoyin halitta. Domin da Allah zai halicci ɗan adam, bayan ya halicci Annabi Adamu sai da ya yi ƙwayar halittar bayi baki ɗayansu, sai ya tara su ya zuba su a gadon bayan Annabi Adamu, domin shi ne uba, daga shi za a rinka gangarowa ana fitowa ana fitowa har ga baki ɗaya kowa ya zo duniya.
To a lokacin da Allah ya tara ƙwayar halitta gaba ɗaya ta 'yan adam a gadon bayan Adamu, a wannan lokacin ne Allah ya alkawari da mu baki ɗaya a dunkule. Ya ce, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Qalu bala, duk mutane suka ce eh, ni ma na ce, kai ma ka ce, kowa ma ya ce, sai dai lokacin ba za mu iya tunawa ba saboda zamanin ya yi tsawo.
Na'am.
Domin akwai abubuwa da yawa da suka faru a rayuwarmu, amma ba za mu iya tuna su ba yanzu saboda lokacin ya yi tsawo, saboda muna da saurin mantuwa, mu 'yan adam ne. Yanzu kowanmu nan ya zauna cikin mahaifiyarsa, amma yana iya tuna? Ba zai iya tuna yaya zaman ya kasance ba. Kowanmu nan ya sha nonon mahaifiyarsa, amma ba za ka iya tuna lokacin ba, lokacin ya yi maka tsawo. Kowanmu nan ya yi rarrafe, amma ba za ka iya tuno lokacin da kai rarrafe ba. To haka al'amarin Allah yake. Abu zai iya faruwa ga ɗan adam amma ya zo ya manta. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Wani abu ya faru ga ɗan adam a wani lokaci da ba zai iya tunawa ba. To wannan yana daga ciki. Da haka Allah ya yi wannan alƙawarin da mu. To wannan alƙawarin shi yasa wasu masu hikima suke cewa duk jariri in aka haife shi zaka ga ya zo duniya hannunsa a dunkule. Wai dunkulewar hannun alamar ya riko alƙawari da Allah kenan, hannu bibbiyu. Amma da ya zo ya sha iskar duniya kwana biyu sai kaga ya haka, ma'ana ya saki. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce su kafirai, su fasikan da muke nufi a nan masu warware wannan alƙawarin. To sai dai shi ɗan adam in musulmi ne, ko ya saki hannunsa bayan ya ji iskar duniya, amma alƙawarin yana nan a ina? A zuciyarsa. Shine ya yarda da Allah shi ɗaya ne, kuma shine abin bauta, kuma yana bautar. To kaga wannan bai warware alƙawarin Allah ba. Amma shi kafiri bayan ya sha iskar duniya ya buɗe hannun, kuma a zuciyar ma ya warware. Yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, suna warware alƙawarin Allah bayan kulla shi. Wa yaqta'una, kuma suna yanke ma amara Allah bihi an yusala, abin da Allah ya ce a sadar. To me Allah ya ce a sadar? Wasu malamai suka ce zumunci. Sada zumunci umarni ne na Allah. Ubangiji ya ce wa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Da haka Allah ya yi umarni a sadar da zumunci. Warware shi sifa ce daga cikin sifofin kafirci. Masu warware zumunci asali su ne kafirai, sai dai kuma bara gurbin musulmi da suke kwaikwayon su. Waɗansu malaman suka ce abin da Allah ya umarni a sadar shine magana da aiki. Ka ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah, kuma in an ce hayya ala sala ka tashi kai sallah.
Na'am.
In lokacin azumin watan Ramadan ne da ranka da lafiyar ka, mazaunin gida ba matafiyi ba, mai hankali ba mahaukaci ba, balagagge ba wanda bai balaga ba, kai faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Lokacin da lokacin aikin haji yayi, kana da hali ka je kai aikin haji. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun anil alamin. Sadar da magana da aiki, wannan ma yana daga cikin abin da Allah ya umarni da a sadar. Sadar da imani da aiki. Duk wani abin da Allah ya ce a yi, to yinsa shine sadar da shi.
Na'am.
To su kafirai suna yanke abin da Allah ya ce a sadar. Bayan sun warware alkawarin Allah kuma suna yanke duk abin da Allah ya ce a sadar. Shine wa yaqta'una ma amara Allah bihi ay yusala. Sannan wa yufsiduna fil ardi, suna barna a ban kasa. Mafi girman barna da za a yi a ban kasa shine shirka. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce suna barna a ban kasa, ma'ana suna cewa Allah subhanahu wataala yana da ɗa, ko Allah ba ɗaya ba ne, ko Allah yana da mata, ko suna yi wa wani abin da ba a yi wa kowa sai Allah.
Na'am.
Wanda wannan ya fi komai zama barna a duniya, domin wannan yana ja sama ta rushe, ƙasa ta dagargaje. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Kaga wannan yake nuna maka cewa ashe dai fasikan da ake nufi a ayar su ne kafirai. An gane ko?
Na'am.
Su ne kafirai. Ba wai ana nufin fasikan musulmi ba masu aikata sabo, a'a, ana nufin fasikai da ma'anar kafirai ne a nan.
Na'am.
Abin da zai daɗa fito da abin fili, aya cikin suratul ra'adi. Domin idan ka kalli dukkanin waɗannan sifofin da aka faɗa na kafirai, to kishiyarsu kuma su ne sifofin mummunai.
Na'am.
Ubangiji ya ce allazina yufuna bi ahadillahi wa la yanquduna al-mithaq wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Kaga su kishiyar abin da waɗannan suke yi, su muminai suke yi.
Na'am.
A can kuma gaba sai Allah ya ce allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una Ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Da haka malamai suka ce fasikai a nan dai ana nufin kafirai, da dalilin ayar da ta biyo baya ta sifanta su da yaqta'una yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi. Ubangiji madaukakin sarki ce ulaika, masu irin wannan sifa, humul khasiruna, su ne tsantsar hasararru, su ne tsantsar taɓaɓɓu. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah, ala dhalika huwal khusran mubin.
Na'am.
Sai Allah ya ce:
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Malai ya ce thumma wajjaha su'ala tawbihin, sai kuma Ubangiji zai fuskantar da tambaya dan ya kure wa inkarin da musu lillazina yakfuruna, ga waɗanda suke kafirce masa, ko yakfuruna billahi, suke kafircewa Allah, wala yatadabbaruna ayatihi, kuma ba sa tintintini da lura da ayoyinsa, fi anfusihim, a karan kansu, wala fil kauni, ko a duniya, allazi yuhitu bihim, wacce take kewaye da su. Fa qala, sai Allah ya ce: kaifa takfuruna billah, ta kaka za ku ke kafircewa Allah? Yo kun ma isa ku kafircewa Allah ne inda kuna da hankali da tunani? Wa kuntum amwatan, ku sani da fa ku matattu ne, fa ahyakum, sai Allah ya zo ya rayar da ku. Thumma yumitukum, sannan daga baya zai zo ya kashe ku. Thumma yuhyikum, kuma daga baya zai zo ya sake raya ku. Thumma ilaihi turja'una, kuma daga baya kuma gare shi za ku koma. Abin nufi, a da ɗan adam babu shi, sai Allah ya zo ya samar da shi. Kuma ba wanda ya yi da'awar shi ya samar da kai sai Allah. Kuma ka zo ka ce bayi da iko, bai isa ba. Wannan hankali zai yadda da wannan? Wannan lafiyayyen tunani zai karɓi wannan? Wanda ya samar da kai daga babu, ai ya gama da kai. Wane iko kuma kake so ka ce bayi da shi bayan ikon da yake da shi na samar da kai? Babu. Ina fata an gane. To sannan wanda zai zo ya tafi da kai a wannan duniya a neme ka a rasa, kuma ka ce bai isa ba, wace isa ce tafi a batar da kai? Babu wannan isar, babu isar da take sama da wannan. Sannan zai zo ya sake dawo da kai doron ƙasa bayan ya batar da kai, kuma ka ce bayi da iko, wace isa ce tafi wannan? Sannan kuma zai zo ya jawo ka, ya dawo da kai gabansa don ya maka hisabi, ko kana so ko baka so. Yanzu dan Allah mai maka wannan aikin, akwai wanda yake da iko a kanka sama da shi? Shi zai maka, shi zai mun, shi zai mana, shi zai wa kowa da kowa wannan. To yanzu waye isa in banda tsabar kafirci da rainawa kai da kai hankali ya ce Allah bai da iko? Babu. Mu lura da kyau a cikin wannan aya, Ubangiji ya ambaci mutuwa biyu, ya ambaci rayuwa biyu. Kaifa takfuruna billahi, ta yaya za ku kafircewa Allah, wa kuntum amwatan, bayan da ku matattu ne. Me ake nufi da matattu? Da babu ku. Domin shi mutumin da babu shi daidai yake da kace matacce ne. Domin mecece alamar da take nuna maka mutuwa? Shine batar da wanda ya mutu, a neme shi a rasa. Ka je inda kake ganin sa ka ga baka gan shi ba, ka je inda yake zama ka ga ba shine a zaune ba, ka je gidansa ka ga baya nan, ka je kasuwarsa ka ga baya nan, ka je ofis ɗinsa ka ga baya nan. Wannan shi zai tabbatar maka da me? Ya mutu. To ita mutuwa batarwa ita ce mutuwa. Da haka ko da ba wai an raya ka an kashe ka ba, a lokacin da ba a samar da kai ba kwata-kwata, a lokacin daidai yake da ka mutu. Domin da mutuwa da rashi duk ɗaya ne. Da haka yanzu duk mutumin da ba a halicce shi ba sunansa me? Matacce. Haka wanda aka halicce shi aka kashe shi, shi ma sunansa me? Matacce. Saboda me? Saboda da wanda babu shi da wanda aka samar da shi aka batar da shi, yanzu duk ɗaya suke, duk babu su. To da haka Allah yana gaya mana ne da fa babu mu, shine ma'anar wa kuntum amwatan, da babu ku, fa ahyakum, sai muka zo muka raya ku. Rayarwa a nan shine samarwa. Muka zo muka samar da ku, aka zo aka haife ku, kuka zo kuka rayu a doron ƙasa ta yadda ake iya ganin ku, duk inda ake so a gan ku, inda kuke nan in aka je za a gan ku. To yanzu rayayyu ne ku. To kaga an faɗi mutuwa ɗaya, yanzu an faɗi me? Rayuwa ɗaya. Thumma yumitukum, sannan zai kashe ku, mutuwa ta biyu. Thumma yuhyikum, sannan zai raya ku, rayuwa ta biyu. Kaga an faɗi mutuwa biyu, rayuwa biyu. Shine malamai suka ce duk ɗan adam a duniya sai yayi mutuwa biyu, sai yayi rayuwa biyu. Mutuwa ta farko shine da babu kai. Rayuwa ta farko ita ce da aka zo aka haife ka. Mutuwa ta biyu shine zaka zo ka mutu. Rayuwa ta biyu shine bayan ka mutu za a zo a tashe ka. Duk ɗan adam sai yayi wannan mutuwar biyu, sai yayi wannan rayuwar biyu. Kuma Allah ya yi mana wannan ne don ya nuna mana isassa.
Ya gamsar da mu da iyawarsa da ikonsa. To amma abin mamaki, duk da haka waɗansu suna musun iko da iyawar Allah subhanahu wata'ala. To shine su kansu kafirai idan an tashi alkiyama, in an sa su a wuta, sai sun zo sun yi wa Allah magiya da wannan aikin nasa, kashewa biyu, rayawa biyu. Qalu rabbana amattana sanataini wa ahyaytana sanataini fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Zaka ji suna cewa, ya Ubangiji, kai ka kashe mu sau biyu, kai ka raya mu sau biyu, mun yadda mun maka ba daidai ba, duk da wannan ikon da ka gwada mana dan mu bi, amma muka ƙibi, dan mu yi imani muka ƙi imani, gashi yau mun kwana a ciki, fa hal ila khurujin min sabil. Allah, duk da haka mun san kai mai tausayi ne, mai jin kai, zaka ba mu wata dama mu fita daga wuta dan mu je mu gyara ayyukan mu? Ko saurara su Allah ba zai ba. Sai Allah ya ce zalikum bi annakum idza du'iya Allah wahdahu kafartum. Abin da yasa za a ƙyale ku a wuta, ba za a saurare ku ba duk da wannan magiyar da kuke yi, ai da can kun kasance in aka kira muku Allah ɗaya sai ku ki yadda, sai ku ce aja'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Duniya ai Allah ɗaya yayi mata kaɗan, shi kaɗai yayi halitta, amma kuma wai shi kaɗai a bauta masa ba zai yiwu ba, saboda tsabar son zuciya da zalunci irin na kafirai. Ubangiji ya ce wa in yushrak bihi, amma duk lokacin da ake wa Allah shirka, tu'minu, a lokacin kuke jin daɗi. Ba a ganin farin cikin ku da rahaku da annashuwarku, sai ana cewa Allah yana da ɗa, sai ana gaya wa Allah kalmomi na rashin mutunci, sai ana ɗaukar haƙƙin Allah ana ba wani, sai ku rinka jin daɗi. Ƙila har liƙi kuke yi da kuɗi, ƙila har rausayawa kuke, ane muku kiɗa, ane muku rawa. Da haka fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Yau kan ba wanda ya isa ya ce komai sai Allah maɗaukaki kuma mai iko, mai girman da babu wanda ya fi shi girma subhanahu wata'ala. Da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala yana daɗa jan hankalinmu ne zuwa ga mu yadda da shi ta hanyar ayyukansa, ta hanyar ikonsa, dan mi masa biyayya, dan mi masa da'a bisa ga cancantarsa. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'una. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Saboda lokaci ya ja, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.